Rufin asibitinmu ya riga ya lalace. Inda za a zaunar da marasa lafiya a kula da su, babu wannan. Gadon da muke da shi ma don mu kula da mara lafiya guda ɗaya ne ake da shi, kuma babu magunguna a asibitin gabaki ɗaya. Mata masu juna biyu babu waɗanda suke zuwa suke kula da su. Haka zalika in haihuwa ta zo a kowane lokaci.
Ba kamar ma misali idan damuna ta yi, an dinga fama mu rasa yadda za mu yi da su.
Muna so a sama mana likitoci manya-manya haka waɗanda za su riƙa zuwa ana awo haka. Ɓangaren masu ciki da masu duba lafiya haka, gurin kwantar da marasa lafiya. Gaskiya da nisa. Sai mun je kamar Kuka ko Kazaure.
Wannan wani asibitin shaka tafi ne a garin Joɗaɗe da ke karamar hukumar ta Kunci a jihar Kano. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan asibiti shine guda ɗaya tilo wanda al'ummar wannan gari suka dogara a kan shi. A wannan asibiti akwai tarin matsaloli waɗanda suka haɗar da rashin rufi. Baya ga rashin rufi kuma akwai asibitin wanda ya yi ƙanƙanta, sannan kuma daga bisani a cikin shi bai fi gado guda ɗaya bane ake kwantar da marasa lafiya idan sun kasance ba su da lafiya. Kamar yadda muka tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke kula a wannan asibiti ko jami'in lafiya, wato Malam Nura, ya bayyana irin kunci da ɓacin rai da kuma halin ƙaƙanikani da suke ciki a yayin da aka ce an samu mara lafiya a wannan yanki.
Gaskiya muna cikin matsaloli masu tarin yawa saboda muna da mutanen da muke rayuwa da su a cikin wannan area da yawa. Rufin asibitinmu ya riga ya lalace. Inda za a zaunar da marasa lafiya a kula da su, babu wannan. Gadon da muke da shi ma don mu kula da mara lafiya guda ɗaya ne ake da shi, kuma babu magunguna a asibitin gabaki ɗaya. Abin da muke fama da shi kenan. Kuma muna da yawan al'umman da suke rayuwa a wannan yankin, mata masu juna biyu babu waɗanda suke zuwa suke kula da su. Haka zalika in haihuwa ta zo a kowane lokaci, sai dai a dinga fafutukan nemo masu motoci don su kai su wasu guraren a kula da su.
Babban asibiti ne ko shaka tafi?
Wannan shaka tafi ne asibitin, amma muna so a faɗaɗa mana shi don ya zama ana kwantar da mutane a yi musu abin da ya kamata, irin an su haihuwa da makamantan irin waɗannan abubuwan. Amma yanzu kaga babu halin ai hakan.
Kaga yaran ba su da lafiya. Kaga dai nan asibiti ne, kuma na farko kaga ba mu da magunguna. Na biyun su ka gani gurin da yadda yake ba shi da gyara, ko ba gaskiya ba? Ba kamar ma misali idan damuna ta yi, an dinga fama mu rasa yadda za mu yi da su. Shine yanzu dama ya sa da aka kira ni ne muku wannan bayani. In kuma kuna da yadda za ku ƙara kawo mana magunguna dai da allurai, mu daina shan wahala muna zuwa wasu garuruwa muna ta shan fama wahala. Kaga ana ganin ga asibiti a cikin gari, kuma ba mu da ƙoshin magunguna, ba mu da ƙoshin allurai. Gadaje to ai kaga babu. Ka gani inda da misali za a taimaka mana duk dai ana so, kaga masu cikuna suna zuwa awo. Amma kuma kaga duk babu abubuwan da za a ba su, ko da sun zo kaga ba sa kwanciya, sai dai a zaune.
Muna so a sama mana likitoci manya-manya haka waɗanda za su riƙa zuwa ana awo haka. Ɓangaren masu ciki da masu duba lafiya haka, gurin kwantar da marasa lafiya. Gaskiya da nisa. Sai mun je kamar Kuka ko Kazaure.
Cikin jihar Jigawa kenan.
Eh.
Fatan wannan shine mahukunta da su sanya idanu da kuma duba na tsanaki wajen ganin cewar sun mayar da hankali wajen inganta yankunan karkara, duba da yadda ake ƙara barin su a baya wajen kurɓar roman dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.